Allah ya ji Malam Sa'adu Zungur. Da Allah zai mana waƙar Sa'adu Zungur kafin mu tashi. Ya ce, matuƙar arewa da karuwai, walla za mu ji kunyan duniya. Matuƙar 'yan iska na gari, ɗan daudu da shi da magajiya, da samari masu ruwan kuɗi, ga maroƙa can a gidan giya. Matuƙar yaranmu suna bara, Allah ba ku mu samu abun miya, a gidan birni da na ƙauyuka, da cikin makarantun tsangaya. Sun yafu da fatan busuru, babu shakka sai mun sha wuya. Mu dai hakkinmu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyarku ta zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Allah ya jiƙa mutane. Allah ya sa mu dace. A ƙarshe za mu kira Malama Ummu Salma ta zo ta rufe mana taro da addu'a insha Allah. Sister, bismillah.
Da yake wani abu ne wanda aka faɗa kuma ta yiwu ya je gaba. Ina ga ‘yata ta ɗan yi kuskure kaɗan, waƙan Abubakar Ladan Zaria ne. Shi Malam Sa'adu Zungur ya rera mana waƙoƙi akan ilimi ne. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallu ala nabiyil karim. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin birahmatika ya arhamar rahimin. Baƙinmu da muka gayyata suka zo cikin ɗa'a, cikin girmamawa da karamtawa, Ubangiji Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya biya ku, Allah ya sa muku a mizani. Manyanmu da suka yi wannan gayyata aka shirye wannan al'amari saboda gyara, to Ubangiji Allah ya gyara mana da ikonsa. Ubangiji Allah ya wanki zukatanmu. Kowa ya ji irin abubuwan da aka koka a tsakaninmu, mu da muke mataye musamman, ga abubuwan da muke tattaunawa, muke hanawa ko muke ba da fawa a kai wa mazaje ko mu hana musu nasu. Duk abubuwan da ake faɗin nan gaskiya ne, muna aikatawa. Amma shi Ubangiji kuma arhamar rahimin ne. Da lokacin da kaka tuba ka gyara al'amari, sai Ubangiji Allah ya wanke ka, ya gyara maka. Da fata Ubangiji Allah ya wanke mu, mu gyara kurakuranmu don mu samu yardan Allah. Wayannan ‘ya'ya namu da Allah ya mana jarabawa da su, Ubangiji Allah ya gyara mana su da ikonsa. Allah ya gyara mana su da ikonsa. Allah ya gyara mana su da ikonsa. Gaskiyan wata ‘yata ta ce karki ya addu'a ma ‘ya'yanki ke kaɗai, tunda abin ya shafi al'umman musulmi. Don duk inda kika ga ɗan shaye-shaye sai kin ji ranki ya ɓaci, ko da baki san shi ba, sai kin ji babu daɗi. Saboda menene? Musulunci ya samu cikas ne, an yi ragi ne wa musulunci. Da za a ce masa madalla, ya zama acceptable member in the society, sai kaga kowa yana farin ciki. Ya zama well organized, sai ya zama na farin ciki da shi. Amma duk lokacin da kika ga ɗa yana da gaba yana baya, yana gaba yana baya, aka ce ɗan musulmi ne, sai ka ji kunya, sai ka ji ɓacin rai. A lokacin da aka kira abokan zaman mu a zo a gyara, sai suka ce a'a, ai wannan bai shafe mu ba, 'ya'yan Hausawa ne. Har yanzu bani manta wannan magana. To don girman Allah mu tashi da addu'a, mu yi ma kowa addu'a, Ubangiji Allah ya gyara su. Da fata Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana bukatunmu na alkhairi. Ubangiji Allah kafi mu sani, Allah ka biya mana. Ga mahajjata za su tashi, Ubangiji Allah ka karɓi ayyukansu da ikonka, Allah ka karɓi ayyukansu da ikonka.
Duk wanda ya je aikin hajji, ya Rabbi Allah ka adana masa agunka. Inda muka kure, Ubangiji Allah ka cika mana. Wanda ba su je ba, Allah ka yi musu sanadi da ikonka. Allah ka faranta mana ranmu. Ubangiji ka fidda mu kunya duniya da lahira. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri. Malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi. Ƴan uwa da abokan arziki, Allah ya biya ku. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Allah ya ji kan malam mai sunan wannan hall din. Allah ya ji kan malam mai sunan wannan hall ɗin wanda aka samu wannan guri saboda albarkansa. Allah albarkaci wannan hall da albarkacin malam. Albarkan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gyara mana tarbiyya gaba ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.